A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin kohoton saniya. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 235, babul zai babi da yake magana akan harfin zai, yake cewa duk wanda ya mafarkin kofatan saniya ko watatta, dan anan wurin ya kawo jam'i, ko kofatan saniya ko wata saniya, ma'ana ba iya kofatan saniya ba, saboda ya dunkule ainihin littafin kada ya zamanto ya yi faɗi da yawa. Duk da mujalladi uku ne littafin, amma yana da fassara sama da 20,000. Idan an yi sharhi ma zai iya kai 40,000 ko sama da haka, idan mu za mu yi bayani akan kowane babi. Saboda haka wannan babin abin da yake magana, duk wanda ya mafarkin kofatan saniya yana nuna cewa akwai wata wahala da za a sha ta tafiya, ko kuma haɗuwa da wasu bajimayan mata masu arziki a hannunsu da mulki. Wasu ka ce a aure ne da wata fa'ida da wasu ‘'ya'ya da za a samu a nan gaba. Kofatan sanuwa in ya zamanto sanuwar kofatanta ya ɗan tsage saboda yawan tafiya, ƙila wata wahala ce za a sha ta wata tafiya mai nauyi a cikin jeji. Wasu ka ce a kofatan sanuwa, duk wanda ya mafarkin kofatan saniya, ƙila mai yiwuwa ko dai aure ya same shi ko kuma ya mallaki takalmi wanda yake sau ciki, wanda yake mai ƙarfi da lafiya. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.